أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah yammacin Lahadi 8 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine ya zo daidai da 6 ga watan 11 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Ar-Rahiq Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri. Muna magana akan yaƙin Hunain, wanda mun faɗi yadda aka fafata tsakanin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da yadda a karan farko aka samu juyawa da baya da sahabbai suka yi saboda yaƙin yayi yaƙi, tsananin yayi tsanani. To amma cikin taimakon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka, ya ga duk sahabbai galibi sun gudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tinkari wannan tawagar mayaƙan. Al-Abbas ya ce na riƙe matakalan dokin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ina jan shi da baya dan Annabi kare je ya same su, dan suna da matuƙar yawa kuma annabin an bar shi shi kadai zai je kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Sayyidina Hamza, Abbas ibn Abdul Muttalib, afwan, Al-Abbas bin Abdul Muttalib ya kira mutane cewa su dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin nan yayi addu'a, ya ɗebi ƙasa cikin hannunsa ya watsa inda kafiran suke. Babu wani kafiri a wajen face ƙasa ta cika masa ido. Da haka sai zanto yanzu ba maganan su gawa za su yi gaba da gaba da shi ba ne matsalar, a'a, ya za a yi tukune su cire tsakuwa da ta cika musu ido kafin ma su fara tunanin kuma ta ya za su yi yaƙin. Kana kallo da idanuwan kafin ka yi abin da yake gabanka, to yanzu idanuwanka sun cika da ƙasa, ta ina ne za ka fara tunanin kuma yin wani yaƙi? To wannan yasa sahabbai suka dawo, yaƙi yayi yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce al'ana hamiyal watis, manzala ya ce yanzu ne tanda ta ɗau zafi. Kenan duk ɗazu kaman ba yaƙi ake ba, yanzu ne aka fara yaƙi. To cikin taimakon Allah dai aka yi nasara, saboda ƙasa ta cika musu ido, suka ga fa in suka tsaya gaba ɗaya ma karkashe su za a yi. Wani sa suka juya da baya suka gudu. Daga nan Allah madaukin sarki ya gaya wa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dalilin da yasa a karan farko ba su samu agaji ba, laifinsu ne. Allah madaukin sarki ba zai taɓa yiwuwa kana tare da annabin Allah ka fito don taimakon addinin Allah kuma ya kunyata ku. A'a, Allah madaukin sarki karamcinsa ba haka ba ne, sai dai da ku da jarrabawa da Allah madaukin sarki ya so ya yi muku sanadiyan wani abu da kuma ku aikata. Shi sa Allah yake cewa yawma Hunainin, ku tuna a ranar yaƙin Hunain, id a'jabatkum kathratukum, yawan ku ya ruɗe ku, don za a fita an taho tili an fito, sahabbai suna da yawan gaske, ya suke ganin cewa yau kan yawan mu ya kai yawa, squad ɗin mu mun cika full squad, da haka muna da yawan da duk wanda muka sa a gaba mun ga bayansa. Allah ya ce amma falam tughni ankum shay'an, Allah ya ce amma yawan kun nan bai amfanar da ku komai ba.
Saboda a karan farko ga irin halin da kuka samu kanku a ciki, har ma kun juya da baya kun gudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tsaya. Allah ya ce wa daqat alaikumul ardu bima rahubat. Duk yadda ƙasa take da yalwa, take da faɗi, sai ta yi muku kunci, ta matsi a gare ku. Thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce kuka juya baya kuka gudu. Amma Allah ya yi haka ne nuna muku cewa a duk yaƙe-yaƙen da kuke a baya kuke cin nasara, ku gane cewa ba wayanku ba ne, ba yawanku ba ne, ba iyawanku ba ne, taimako da agajin Allah. Allah ya ce thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Daga nan Allah sai saukar da nutsuwarsa ga annabinsa, wa alal mu'minin. Allah ya saukar da nutsuwa ma mu'minai, wa anzala junudan lam tarawha. Ba haka Allah ya ƙyale ku, bayan nutsuwar kuma ya aiko muku wasu tawagar sojoji na mala'iku wadda ku ba kwa ganin su. Wa azaba alladhina kafaru. Allah madaukin sarki ya azabtar da wadda suka kibauta masa, suka kafirce masa. Wa zalika jazaa'ul kafirin. Allah ya ce wannan kuma shine sakamakon dukkan wani wanda ya kibautawa Allah, yana ganin cewa a'a, shi abin da yake kai na bautan wani Allah shine daidai. Allah ya ce daga ƙarshe ko dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su kashe shi, ko kuma ya mutu hakan nan hatfa anfihi, ya mutu hakan nan mutuwa irin ta gaske, mutuwa ta Allah da Annabi, ba kisa babu kuma, kai jinya ka mutu, amma ka je ka Allah ya sa ka auta. Daga nan za mu tashi malin da yake cewa harakatul mutarada. Malin yake cewa akwai wani yunkuri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na ƙoƙarin bin duk waɗanda suka gugudu a gaya za a bi kuma a kamo su. Da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tarwatsa su mutanen Thaqif ɗin da su Hawazin da suka tarin, kowa ya watsi, sun baje. Da haka wasu sun yi gabar, wasu sun yi yamma, wasu kudu, wasu arewa. To ya za a yanzu a dawo da su? Walamman hazama al'adu, malace lokacin da aka tarwatsa kafiran nan, wasarat ta'ifatun minhum ila Ta'if. Wasu daga cikin kafiran hanyar da take kusa da su suke ganin za su iya samun mafaka su tsira shine su gudu zuwa Ta'if. Ta'if kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma yana da case da su. Kaga ta ina zaka gudu kai mai laifi ka je wajen wanda dama su ma masu laifi ne? In ba ku manta ba, mun karanta a baya addawa ta kharij Makka, lokacin da muke magana farko farkon littafin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen garin Makka, wannan kusan shekara 7 ko 8 baya, da'awar shekara kusan 7 baya, da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen garin Makka. Lokacin da garin Makka ya ɗau zafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zama a garin Makka ya gagara, yake so ya gagara. Yayi wa'azin, yayi wa'azin, mutanen garin Makka sun ki karɓan addinin musulunci. Sai ya zanto 'yan tsiraru ne kawai suka karɓa addinin musulunci. Su ɗin ma kuma ba a ƙyale su ba, abu wannan a kashe, a kama wannan a azabtar, a kama wannan a tozarta, haka aka dinga yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yayi yayi, manya manyan mutanen masu mulki, ayyuhal mala'u, wanda su ne suke jagorantar garin Makka, yasa Abu Sufyan, sa Abu Jahal, sa Abu Lahab, su musulunta. Idan suka musulunta, ƙananan aiko da ƙarfin tsiya ma za su musulunta. Saboda kaga idan shugaba ya musulunta, da ƙarfin mulki ma zai sa na ƙasa ya bi addinin dole. Kuma ƙananan sun ƙi musulunta ne saboda ganin manyan su ba su musulunta ba. Law kana khairan ma sabaquna ilai. Har ma cewa suke inda a ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, su manyan kenan, ai da ba sai ƙananan nan sun riga mu zuwa ba, inda alkhairi ne mu ya kamata ma mu fara musulunta. Da haka suka ce ba za su musulunta ba. Wannan yasa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ga to yanzu bari ya canza salon da'awar, bari ya bar cikin garin Makka ya je ya yi tallan addininsa a wajen garin Makka. Idan Allah ya sa 'yan waje suka karɓa, shikenan. Abin da kake buƙata dama shine a karɓa addinin a musulunta, ba ce sharɗi sai ɗan garin Makka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin duk duniya ne, ba iya addinin mutanen garin Makka ba ne. Manzo Allah ya tafi zuwa Ta'if. Da je Ta'if, bai tsaya ko ina ba sai wuce fada. Ya je samu sarkin Ta'if, ya ce masa ni ne wane wane wane, ga abin da na zo da shi, na zo ne ina so a bani dama in yi wa mutanen gari bayani akan addini na. Idan Allah ya sa wanda ya ga yana da ra'ayin zai karɓa addini na, to sai ya karɓa, amma babu dole babu tilas, amma a bar min yi wa'azi. To shi sarkin Ta'if sai ya ce to Waziri, ya ba za ka yi magana ba? Sai shi waziri yake cewa, to ai ni na ga yadda yake ma bai kai a ce har zan tsaya ina magana da shi ba. Yana gana Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai har ya tsaya yana magana da shi ba. Da haka ya ce, to ya duk ba ku yi magana ba? Suka ce a shi da mutane yayi, in sun ga dama, mutane suna da hankalinsu. Da haka kowa zai tsaya ya auna da abin da yake bautawa na gumaka da kuma abin da ka zo kace a bautawa na Allah da ke sama, Allah babba, za su gani. Idan abin ya kama hankalinsu sai su musulunta, idan bai kama hankalinsu ba sai su bar maka addininka a wajen. Da haka bar mutane su yi aiki da hankalinsu. Aka ce manzo Allah an ba shi dama ya shiga cikin gari ya yi bayani akan addininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gari ya fara kira zuwa ga addinin Allah. A mutane suka fara fahimtar gaskiyar addinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa suka fara musulunta, wanne musulunta, wanne musulunta. Labari sai yake zuwa wa sarki cewa fa ai wane ma ya musulunta, ai wane ma ya musulunta, anguwar su wane ma an sama, gidan su wane ma mutum biyar sun musulunta. To sai sarkin fa ya ga cewa idan ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kira zuwa ga addinin musulunci, za a zo a wayi gari kakkaf mutanen Ta'if za su musulunta, shi a basa daga shi sai fadawansa sai allolinsa gumaka, gaba ɗaya mutanen gari juya masa baya. Dama kuma ai duk mai mulki gadaras shine mutanen da yake mulka. Lokacin da aka wayi gari babu mutanen da kake mulka, ai ya zama ba mulki kake ba kenan ai. Allah ya sa muna ganewa. Yanzu a ce garin nan babu kowa kakaf, garin duk ba kowa, yanzu akwai gwamna a garin nan? Ai kana mulkan mutane ne. To duk inda ma ake haka ne, sai ga cewa fa za a wayi gari ya rasa mulkin sa. Wanda yasa ya ce a je a fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da za a fitar da Maki sallallahu alaihi wasallam, kalan a ɗauki hanya mafi hanya ta maslaha, irin yadda Annabi ya zo yi musu bayani a fada, magana ta hankali ta nutsuwa, da haka ya kamata a kira shi ma tana da shi, a ce to kaga bawan Allah, abin da muke so da kai, mun baka kwanaki ɗaya, biyu, uku, huɗu kayi a garin nan, yanzu abin da muke so shine kai haƙurar Allah ka fita ka bar garin nan, ya isa haka, mun gode abin da aka yi. Kaga a cikin lalama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fita. Amma saboda shi kafiri zuciyarsa dama mummunar zuciya ce, sai suka ɗauki kwangila suka ba wawaye kwangila. Aka ce waye wawayen gari? Aka ce akwai wani, akwai wani, akwai wani, muna so mu sa su aiki su wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan duwatsu. To shine suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan duwatsu. Annabi yana kan da'awarsa kawai sai ya ji an fara jifa da shi da sahabin da ya raka shi, jifa jifa ta ko ina. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har sahabin da ya raka shi babu wanda ba masa jina-jina ba. Sahabin tun yana tarewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jifan da ake masa, aka wayi gari sahabin an masa kaca-kaca. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai tsira ba, shi ma duwatsu sun masa kaca-kaca. Anan ne har ma aka karya masa haƙori, jini daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya cika masa sau cikin sa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro garin, yana kan hanya ya shiga wani lambu ya tsaya zai yi sallah asubahi, da yake da tilis rana ta faɗi abin ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul jin, sai ga abin nan aljiru sun zo wucewa. Shi Allah abin da Allah ya ba mu labari, wa sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'u alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi lil haqqi ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah. Mutane sun ki karɓa, ga aljini ya ji ya karɓa. Kaga da awar addinin musulunci sai kai wani daban ya ƙi ji, wani kuma bai ma baka ma san akwai shi ba sai ya karɓa. To shine suka karɓa. Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Manzo Allah ya gama sallah asuba zai tafi, sai ga malaika Jibril ya zo ya ce masa assalamu alayka ya rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu sallama. Malaika Jibril ce tare da ni akwai distinguished malaikan duwatsu, His Eminence distinguished mala'ikan duwatsu. Da haka Allah madauki sarki ya turo mu ne, idan ka ba da approval, akwai dutsen da ke bayan Ta'if, dutsen Safa da ke bayan Makka da dutsen Marwa, za a tattaro a turo wancan dutsen, ba wanda ya gudu, a turo shi, a turo bayan dutsen bayan Ta'if, a haɗa mutanen a musu markaɗe. Kawai sai dai ga duwatsu da jina ne suna fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Manzo Allah ya ce Allah ka shiryar da mutane na, ba su sani ba ne. Ya ce mala'ika ina fatan cewa a cikin tsatsan su wayannan da suka ki karɓa, ina fatan cikin tsatsan su za a wayi gari a samu da za su bauta wa Allah. Yanzu da an kashe su kuma ta ina za a samu da za su bauta Allah bayan kashe iyayensu kafin su haife su? Ɗaif yanzu Ko ƙarni ne zai shiga, sai dai a bashi time limit, zai shiga, zai kwana 5, 6, 7, sati ɗaya, ya gama aikin shi, aka takardar ya fita. Kaga da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To wayannan tawagar farko da suka tarwatse, sai suka yi Ta'if. Kaga sun yi wajen masu laifi dama. Wa ta'ifatun ila Nakhla, wasu tawaga kuma suka yi inda yake shi mishi Nakhla. Wa ta'ifatu ila Autas, wasu kuma suka yi ɓangaren Autas. Kaga sun rabi gida uku kenan. Wasu sun yi Ta'if, wasu sun yi Nakhla, wasu sun yi Autas. Fa arsala an-nabi sallallahu alaihi ila Autas ta'ifatu min al-mutaridin yaquduhum Abu Amir al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shikenan, ai mun san duk inda suka yi. Annabi sai ya samu wasu tawagan mayaƙa, wasu squad, ya shugabantar musu Abu Amir al-Ash'ari, ya ce ka jagoranci wannan tawagar, wanda suka gudu suka je Autas, a bi su can ma a sake fafata wani yaƙin. Da haka idan gadara su sun gudu, to ruwa bata sha ba, a je a can ma a ci gaba da yaƙin. Sannan fatanawasha al-fariqani fariqan al-qitala qalilan, sai zanto su tawagar Abu Amir al-Ash'ari da suka taho da su wayannan tawagar da suke Autas ɗin, da suka hango ga sabon Annabi sun ƙara biyo su daga nesa, su wayannan kafiran sai suka fara wa sahabban manzo Allah ruwan kibiya. Su ma sahabbai za su tsaya suna kallon su ne? Su ma suka fara ruwan kibiya. Shi ake cewa tanawasha, shine harbe harbe daga nesa, ba zo kusa kusa an yi jiki da jiki ba. Daga irin yaƙin da yanzu ake yi, zaka samu tsakanin soji da soji kilomita 50, 100, 200, 300 ma. An gane ai. To irin wannan kawai daga nesa aka dinga harbe harbe, aka yi harbe harbe na ɗan wani lokaci. Thumma hazama jayshul mushrikin, daga nan kuma sai Allah ya ba musulmai nasara, suka tarwatsa sojojin kafirai da suke ƙoƙarin yakar su. Wa fi hadhihi munawasha, malaci a wannan harbe harben da aka yi, qutil alqa'id Abu Amir al-Ash'ari, a nan aka kashe sojojin abin nan, kwamandan sojojin da ya jagoranci a tawagar sojin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Abu Amir al-Ash'ari, aka kashe shi. Anan kafirai suka kashe shi shahada. Dama haka ne ƙa'idar yaƙi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Da haka dama haka yaƙin ya gada, in dai za a yi dole sai an zubda jini, za ku kashe, za a kashe ku. Wa tsara da'ifatun ukhra min farasanil muslimina fulul mushrikin alladhina salaku Nakhla. Daga nan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hada wasu tawagan mayaƙan daban, su kuma ya ce abin da za su yi shine, mazalla ya samu wasu zaratan sojoji gwaraza na gaske, mazalla ya tura su domin su bi wannan wanda aka tarwatsa suka tafi ɓangaren Nakhla. Mazalla ya ce su ma ku bi su aje can a cigaba da fafatawa. Fadilakat Duraid bin Simma. In ba ku manta ba, lokacin da aka taho a karan farko, akwai Malik bin Auf, wanda shine asalin kwamandan da ya shirya yaƙin ai na Hunain din ai. Da aka taho sai wani dattijo, wannan shine dattijon Duraid ibn Simma, wanda ya biyo bayan shi wannan Malik ibn Auf, wannan matashin, ya ce masa mun taho yaƙi. To shi wannan Duraid ɗin mun faɗa a baya, saboda tsufarsa an kai matakin da ma idan shi ya rufe, baya gani, yana gani durdur ne haka, haza haza yake gani, tsoho ne tukub. Sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, ga yau kuma ana fafata da su, haka za su yi prediction mai gobe ta haifar. An zo an ɗan yada zango, sai ya ce kai Malik, ya ce kai Malik bin Auf, ya nake jin kukan yara ne da kukan tumakai da awakai da ƙaran shanaye da raƙuma? Ya ce eh, ai abin da na yi wani tsari ne na yaƙi wadda ba taɓa yi ba. To shi kuma wani kala ne. Ya ce zan saka sojoji ne a gaba, sai saka mata da yara a baya, sai saka dabbobi a baya, kowa kuma na sai a ɗebo dukiyarsa da ya mallaka a duniya tana kan dabbobinsa. Za ka gudu ka bar matanka da yaranka da dukiyarka ne? Ya ce taɓi jam, wauta asalin wauta. Musa, idan wuta ya wuta, ana tuna mata da yara ne? Martaban mutum gida tun yaushe ga sojoji kawai. Shikenan sai ya ce idan ai mutum ya ga zai mutu, ji shi wannan dattijan Duraid ya ce idan mutum ya ga mutuwa zai yi, baya tuna matansa da yaransa ya ga ya tsira. Da aka a mayar da mata da yara da dukiya gida. In an fafata, idan an ci nasara a kanku, matanku da yaranku da dukiyoyinku sun tsira. Kaga baka tara a banza ba. Idan kuma kuka ci nasara, To kaga za ku je ku tarar da matan ku da yaran ku lafiya, su muku maraba, su muku oyoyo. Amma wani tunanin ban gane ba. To shi wannan datti, wannan Malik ibn Auf sai kiyarda. Aka je aka je a kiyarda. To shi wannan tsoho ya riga ya fito. Aka taho dai aka zo aka fara fafata yaƙi. A karan farko kaga akwai alama kamar za a yi nasara. Tsoho yake ganin abin kamar abin zai abin kirki. Daga baya ya she juyi da mujiya. To shikenan wannan tsohon a nan ne ma aka kashe shi. Wanda ya kashe shi ne Rabi'ata bin Rufai'in. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kashe shi. Faqatalahu Rabi'ata bin Rufai'in. Wa amma mawzamu fulul mushrikin. Mala yake cewa mafiya yawan sojojin mushrikai da aka tarwatsa su a farfajiyar Hunain, alladhina laja'u ila Ta'if, wanda suka gudu zuwa Ta'if, fatawajjaha ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi. Tawaga ce ta gaske. Mazala sai ce dama su ma yan Ta'if, ai na ba da labarin Ta'ifin yanzu, na ba da highlight ba, dama su ma masu laifi ne ai. Kuma wanda wasu sun je sun haddasa mazala ya ce to wannan ni kwamandan kwamandoji da kaina zan je in yi aikin a can. Ba da an jama al-ghanaim, bayan manzo Allah ya tara ganima gaba ɗaya an hada ta a waje guda, annabi ya ce kuma daga nan ni zan je jagoranci tawagar sojojin da za a je Taif. Kai idan fa sahabbai, Ali bin Abi Talib ya ce idan ana yaƙi, in annabi na gaba, kowane sahabi da ke bayan hankalin shi kwanciya yake, ba wanda yake jin wani ɗar, saboda akwai real commander a gaba wanda baya juyawa da baya. Wallahi alazim, idan waje ya rincaɓe, ya mutsi yayya mutsi, duhuwa ta yi duhuwa, kowa yana tsoron shiga, wallahi can in wuta ta lafa sai ga manzo Allah ne a tsakiya, baya tsoron shiga wani turmutsitsi hakan nan babu. Al-ghanaim, malai ce wasu irin ganimomi aka samu. Wa kanat al-ghanaim, malai ce daga cikin abin da aka samu na ganima shine as-sabiu, akwai bayi da aka samu. Bayi adadin su ya kai 6000 ra'sin, ya kai tawagan mutum ɗai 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 mutum 6,000. 6000, mutum 6,000 bayi. Kar ka manta fa idan ana maganar dubunnai a zamanin sahabbai, kar ka dinga tsammanin dubunnai a zamanin ka na yanzu ne. Tun a wancan lokacin fa da duniyar ba ta da yawa haka. An gane? Duniyar ba ta da yawa haka. An tara bayi mutum ɗai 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 mutum 6,000. Wal iblu 24,000, raƙumai zunzurutu an tara raƙumai 24,000, 24,000. Wal ghanamu akthar min 40,000 shatin. Maganan tumaki da awaki kuma su kuma sun fi 40,000. Tumakai awakai ya fi 40,000 aka tara. Wa 4000 uqiyata fiddatin, an tara kuɗi na silalla na azurfa. An tara silallan azurfa ya fi na 4000, ya fi na 4,000. Silallan azurfa ya fi na 4,000. An gane? Wanda a wancan lokacin ban kaji ana maganar silalla, kada ka yi tsammani irin silallan da kake magana yanzu ne, ba shi ba fa. A wancan lokacin shine kuɗin da yanzu kake ji mafi daraja, irin su dola, su euro, su pound, su waye. Dan shine kuɗin da ake transaction da shi duk a wannan nahiyar. Dukka da shi ake a aikace aikacen hada hadar siya da siyarwa kaka da shi ake yi. Dama muna da su a nan ai. Eh, akwai sile, akwai naira. Naira kan ai shekarun baya ma kusa ma akwai ma. Eh, akwai naira na kwandala. To da haka ake yin su da naqsh. Akwai abin da ake cewa naqsh. Naqshul maliya. Ana yin tambari a jiki, ana yin kan sarki, ko ana yin roƙon hoton raƙumi. Yadda ka san dai kuɗaɗen mu nan, ba kana gani akwai tambarori ba a jiki ba? A samu wata mata da ɗaurin ƙirji, a samu wanda ƙwarya a kanta, a samu wani inyamuri da wani mizani a wuyansa, a sassa a jikin kuɗaɗen mu. Tambarin ƙasar Najeriya akwai inyamuri, akwai Bayarabe, akwai Bahaushe, akwai Bafulatani. To su ma haka kowace ƙasa suna buga kuɗaɗen su da tambarin su, kowace ƙasa. To an samu dirhami 4,000. Amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi jam'iha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba da umarni a tara ganiman nan gaba ɗaya a waje ɗaya. Kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da idan aka tara ganima, annabawan da sai dai ku tara kuna kallo wuta ta sako daga sama ta cinye su gaba ɗaya. Shine Allah ya karɓa aikin da kuka yi, kowa ya koma gida. Thumma habasaha bil jirana, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ajiye kuɗin, ya sa masu gadi su kiyaye kuɗin a inda ake jirana. Wa ja'ala alaiha Mas'ud bin Amru, manzala sai sanya sahabinsa Mas'ud bin Amru, ya ce ka kula da wannan kuɗin, kar kowa ya taba.
Dan ba a yadda a taɓa ganima ba sai an zo an raba. Kuma kafin a raba, wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Akwai haƙƙin Allah da manzo da makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallam da miskinai da wayewa, sai an cire wannan tukunna. Walam yaqsimha hatta faraga min ghazwati Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai raba wannan kuɗin ba har sai da ya gama yaƙin Ta'if gaba ɗaya. Da ya gama gaba ɗaya yaƙin, manzo Allah sai ya zo ya raba ta. Wa kanat fi sabi Shayma bint al-Harith as-Sa'diyya. A cikin tawagar bayi da aka kamo mata akwai Shaima'u. Shaima'u wannan ta wata musulunta, dan mun ma yi karatu akan ta a cikin littafin Nisa Hawlar Rasul na Dr. Sayyid al-Jamili, ya kama magana akan ta Shaima'u. Ukti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min arda'a. Ita wannan 'yar uwar manzon Allah ne ta ɓangaren shayarwa, mata ɗaya ta shayar da su. Mata da ta karɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta shayar da shi lokacin da aka zo garin Makka neman yaran da za a shayar. Mun yi karatun a can baya shi ma, yaran da za a shayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto kowace mace ta zo karɓan shi sai a ce, sai babin nan Abdul Muttalib sai ya ce to shi dai wannan maraya ne, bai da mahaifi, da haka dan abin da za a biya a shayar da shi yan kwandalu ne kaza. Kowace mata sai ta ce ba za ta karɓa ba. Kowace mata ta ki karɓa. To sai ta mamar wannan Shema'un, dan Shema'un a lokacin babba ce, tana da ƙani. To sai ta karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi ta haɗa da ɗanta tana shayarwa. Akwai ran da ta goyi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine abin da yanzu malam zai gaya mana. Falamma ji'a biha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arrafat lahu nafsaha. Lokacin da aka kawo ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta manzo Allah bayanin cewa ni ce Shema'u wance wance. Annabi kuma lokacin da aka ya zauna a gidansu aka yaye shi, matar da duk mutanen garin su ƙauyen su suka yi ta mata gorin cewa ta karɓo maraya ba ta samu kuɗi sosai ba. Ita kuma a matsayinta na mace tana ganin abun kunya ne a ce kowace mace daga garin su ta je neman yaro a garin Makka ta samu, amma ita kuma ta dawo empty ba ta samu, tana ganin abun kunya ne. A hakan ta haƙura ta ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan dai wai ita kar a ce mata bata ɗauko ba ta samu yaro ba. Ta zo da manzo Allah, shikenan Allah ya sa gidanta albarka. Dabbobin ta su fita kiwo, a lokacin garin su ana fari, dabbar kowa ba ta samu abinci ba, amma dabbobinta duk inda aka je aka ajiye su kawai sai ka ga Allah ya sa wajen albarka, sun samu ciyawa sun ci sun yi makil. Komai na gidanta kawai nonon dabbobin aka taɓa, madaran shanu masha Allah, madaran akuya masha Allah, komai na gidanta sai zanto yana albarka. Ya take ganin albarkacin wannan yaron ne. Da manzo Allah ya kai shekara 2 ta maida shi gida, sai ta ga komai ya koma baya. Ta ƙara dawowa wajen kaka Annabi take cewa gaskiya ba zan yi haƙura da Muhammadu ba, a bani shi in ƙara koma da shi. Ya ce to babu laifi, na ƙara miki wata 6. Ta ce a ita wasu take a bata duka. Ya ce a ina ka haka ke da farko roƙonki ma ake kina ganin cewa ka gane ai eh kuma yanzu ki zo kina ce a baki duka. Ta ce ita ta san me take gani, ba ta so ta faɗa dan idan ya ce shi ko ba zai bata ba. Tana ta nuku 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 ne aka ƙara bata. Manzo Allah ya kuma nan. To lokacin akwai yayar yaron take shayarwa, ita kuma Shema'un babba ce, ita ce yayar yaron da aka shayar su tare da Maki sallallahu alaihi wasallam. To shi da sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani, fa arafaha bi alamatin fa akramaha. Manzo Allah sai gane ta da wata alama da yake tare da ita. Manzo Allah sai gane ta, fa akramaha, manzo Allah ya mata goma ta arziki. Abin da ya faru da kusa yi Jamali Jamili ya kawo ruwaya da ke cikin Dayan Nubuwa na Baihaqi da kuma kamar su Shu'abul Iman da su tafai dai, cewa tace manzo Allah ka gane ni? Annabi ce ban gane ki ba. Dan ana magana fa tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana just 2 years, shekara 2 ne. Ta yaya zaka gane mutum mai shekara 2 tana zai gane ka? Shi gaskiya ban gane ki ba. Tace za ka yi tuna ta Shema'u kaza kaza kaza. Annabi ce to. Tace akwai wani gida da a waje kaza, ƙauyen mutane kaza, an taɓa shayar da kai wajen? Ce ƙwarai da gaskiya an shayar da ni. Tace ai mamata ce, ai wani ma da aka shayar da ku tare ni yassu ce, da haka nakan goye ka in fita da kai irin ɗan shan iska hakan nan. Sai ta ce akwai ran da ma da na goye ka, ka cije ni a bayana. Eh, inda ka cije ni har yayi shatin haƙorin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Kuma tun daga wannan lokacin tana ƙarama, yana ƙarami, ita ma tana ƙarama, har ta girman nan aka zo yaƙin nan shekara kusan 20 Wannan taban bai bata ba. Ka ji haƙurin maza ba? Sai ta yi haka, ta buɗe kafaɗar ta nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani sai ya tuna ta. Manzo Allah ne an kamo ta a cikin bayi fa. Shine fa arafa bi alamatin din. Malam bai gane alamar a nan ba. Da haka manzo Allah sai ya gane ta da wata alama. Fa akramaha, manzo Allah ya mata goma ta arziki. Wa basa dalaha rida'ahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya cire mayafinsa mai albarka ya shimfida mata. Wajlasaha alaihi, manzo Allah ya ce zo ki zauna, ai ni da ke babu aure tsakaninmu, ke yar uwata ce, ke muharrama ta ce. An gane? Ya haramu min ar-rada'ati ma ya haramu min an-nasab min al-wilada. Duk abin da ka san haifayya tana hana ka aura na mata, to haka shayarwa ma tana hana ka. Manzo Allah ya zauna ita akan mayafinsa, thumma manna alaiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata afuwa, ya yafe mata. Waradda ila qaumiha, manzo Allah ya ce kidin tashi, koma wajen mutanenki. Ita kaga an je garin su da yaƙi, an kawo ta matsayin fursunan yaƙi, amma ita yaƙin sai ya zama mata alkhairi. Gashi ta zo ta koma matsayin ya, kuma sannan ga arziki da tara ta koma da shi. An gane? Shi yasa wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai yi wani abin kuna gani a farko kaman ba alkhairi ba ne, amma daga ƙarshe sai ga ya zanto alkhairi. Mala ya ce sai gazwatu Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya shiga garin Ta'if. Wa hadhihi al-ghazwa fil haqiqati imtidadun li ghazwati Hunain. Li ghazwati Hunain. Mala ya ce wannan yaƙin na Ta'if gaskiya haƙiƙanin sa shine extension ne na yaƙin Hunain. Ci gaba ne akan yaƙin Hunain, ba wai yaƙi ne mai zaman kansa takanas ta Kano manzo Allah ya kai wa Ta'if yaƙi ba, a'a. Su kaga mutanen Saqif ne suka shiga garin su. Annabi sai ya bi mutanen Saqif. Da haka sai zanto yaƙi ya je Hunain. Kaga kenan ci gaban yaƙin Hunain ne ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam garin Ta'if. Wa zalika anna muzamu fulul Hawazin wa Thaqif dakalu Ta'if ma al-qa'id al-am. Abin da ya faru shine da yawa daga cikin sojojin da manzo Allah ya tarwatsa su a filin Hunain, da yawan su, mafiya yawan tawagar su sun na kabilan Hawazinawa da Thaqif sun shiga Ta'if ne kuma tare da Ummul Khaba'is na babban fitinar. Shine shi wannan shugaban nasu, babban komanda Malik bin Auf an-Nadri Nasri, shi ma ya shiga Ta'if inda ya ji yaƙi ya yaƙi. Kaga yanzu akwai buƙatar shi, tunda shi ya shirya yaƙin gaba ɗaya, akwai buƙatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya put shi into order. Ya kamata annabi ya kawo shi a hukunta shi. Da aka sa manzo Allah ya bi shi, kuma ga tawaga da yawa sun bi shi. Wa tahassanu biha, da suka je Hunain, da suka je Ta'if, sai suka shiga cikin ganuwar Ta'if, suka kulle kansu, suka buya a ciki. Fasara ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da faraghihim min Hunain. Manzo Allah sai ya ji Ta'if bayan ya gama da Hunain gaba ɗaya, wa jam'ul ghanaim bil Jirana, ko bayan manzo Allah ya gama hada ganima, ya gama da Hunain, ya gama hada ganima a Jirana, manzo Allah sai yanzu kuma je Ta'if din. Fi shayi nafsuhu Malik, a wannan watan ne Shawwal, a watan Shawwal shekara 8 bayan hijira. Wa qaddama Khalid bin Walid ala muqaddamatihi tali'atan fi alf rajulin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya je Ta'if din, sai wani strategy na yaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura Khalid bin Walid a matsayin ya leko abin da yake gaba, ƴan baya su san me a gaban su. Manzo Allah ya tura shi cikin mutum 1000 mayaka, zallan sojoji. Thumma salaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ta'if. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ɗauki hanya, bai tsaya ko ina ba sai Ta'if. Kaga tafiyar Khalid shi zai nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gaban lafiya lafiya. Kamar yadda kana direba ne, kaga kayi tafiyar minti 20 baka ga mota ta taho ba, za ka shiga da tafiya ne? Gaban baki wai. Famarra fi tariqihi ala nakhlati al-yamaniya. Manzo Allah daga cikin hanyarsa ya bi ta inda yake ce ma wajen nakhlatil yamaniya, thumma ala qarnil manazil. Manzo Allah ya wuce ta qarnil manazil, thumma ala liya, sannan manzo Allah ya wuce ta wajen da yake ce liya. Wa kana hunaka hisnun li Malik bin Auf fa amara bi hadamihi. Shi wannan kwamandan yaƙin da ya tattaro mayaƙan aka zo a yaƙi manzon Allah, Malik ibn Auf, akwai wani lambunsa a wannan inda yake ce masa liya din, akwai lambunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a rusa katangar da aka kewaye lambun da ita. Manzo Allah ya sa aka rusa katangar, aka lalata abin da yake ciki.
Thumma wasala sayruhu hatta intaha ila Ta'if fa nazala qariban min hisnihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya sai da ya je har Ta'if. Manzo Allah bai tsaya ko ina ba, da ya je bakin Ta'if, ya je har bakin garin, har sai da ya zo inda aka samu ganuwa, aka yi ganuwar garin. Manzo Allah ya zo bakin ganuwar sai ya da zango. Wa askara hunaka, a nan manzo Allah ya yayi sansani na sojoji. Wa farada al-hisaru ala ahli al-hisn. Manzo Allah ya ce to kusan mi za mu tunda gaba ɗaya sun kulle kansu a cikin garin su, sun sa sakata, ganuwar katangar na da tsayi ta yadda ba za mu yi haurawa ba. Farkon tarami, bayan tarami, mu zauna mu yi zaman dirshan a bakin garin, yunwa za ta fito da su ai a gwabza yaƙin. Irin yadda muka karanta a baya, manzo Allah ya wa mutanen Khaybara, an gane ai, haka annabi musu. Wadamar hisar muddatan gaira qalila. Malai ce wannan katangiyar da manzo Allah ya musu ya ɗau lokaci fa, an yi lokaci mai tsawo. Fa fi riwayati Anas inda Muslim, a riwayar Anas dake cikin Sahih Muslim, anna muddata hisarihim kanat 40 yawman. Tsawon lokacin da manzo Allah ya katange mutanen Ta'if, manzo Allah ya zauna a bakin garin tsawon kwana 40. Wa inda Ahlus siyari khilafun fi dhalik, amma malaman sira tarihi suna dan saɓani kan an ya kai kwana 40, wasu na cewa ma ya wuce. Faqila 20 yawman, wasu suka ce kwana 20 annabi yayi. Wa qila bid'ata ashara, wasu suka ce a kwana 10 wani abu manzo Allah yayi. Wa qila 18, wasu suka ce a kwana 18 annabi yayi. Wa qila 15, wasu suka ce kwana 15 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa waqa'at fi hadhihi mudda muramat. Mala ya ce a wannan dan zaman da annabi yayi na kwana imma 15, imma 20, imma 40 ɗin nan, an dan samu harbe-harbe tsakanin mutanen Ta'if da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi za su harba kibiyoyi cikin Ta'if, su ma su harbo waje. Wa muqadhafat, sannan an samu kundin bala na sojojin musulunci. Fal muslimuna awwalu ma faradu al-hisar wa ma hum ahli al-hisn ramyan shadidan wa ramahum ahli al-hisn ramyan shadidan. Farkon lokacin da musulmai suka katange garin, mutanen da ke cikin Ɗa'if ɗin bayan cikin ganuwar sun dinga wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan kibiyoyi ta cikin garin. Sai a harba kibiya kawai da cikin sahabbai, sai a harbo kibiya wanda same shi a kai, wanda same shi a kafada, haka suka dinga kashe sahabbai da daidai haka. Ka annahu rijul jaradin, malai ce haka kibiyoyi suka dinga sauka yadda ka san kafafun fari, a wato ruwan kibiyoyi kawai. Idan fari za su to ai kana ganin ba sa tawa kaɗan, ai suna tawa da haka, sai a harbo kibiyoyi 100 a take, 200 a take, haka kawai sahabbai su ji ruwan kibiyoyi sun sauko kawai. Hatta usiba nasu minal muslimina bi jirahatin, wanda yasa aka samu wasu sahabbai suka ji rauninnika a wajen. Wa qutila minhum 12 rajulan, wanda yasa aka kashe sahabbai mutum kusan 12. Wa taru ila irtifa'i an maskarihim, wanda yasa manzo Allah ya ce kai, ya kamata mu bar wannan sansanin, yayi kusa da garin su, in suka harbo suna samun mu. Ila masjid Ta'if al-yawm, manzo Allah ya ce a koma inda yanzu ake shi masallacin Ta'if ɗin nan na yanzu. To manzo Allah ya ce a koma wajen. Fa askaru hunak, a can suka yi sansanin soji. Wa nasaban nabi sallallahu alaihi wasallam manjanik, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wayannan mutanen alama su ba masu fitowa ba ne, in za a zauna a yi shekara da shekaru a wajen, suna nan a cikin garin su, kuma suna da abincin da za su sama da shekara. Haka ba su da matsala, ga ruwa a cikin garin, ga abinci, kawai za a ta harkoki ne. An gane ai. Eh, gwamnatin ta tara abinci. Da haka suka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa majajjewa na bomb. An gane? Suna yin majajjewa sun shi ba? Wani abu da ake harba wannan. Annabi ya kafa shi ala ahli Ta'if. Manzo Allah ya ce to na kafa wannan, zan harba mutanen Ta'ifa. Wa qadhafa bihi al-qadha'if. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka abin da suke yi na wani abu kamar bomb a wancan lokacin. Annabi ya sa akan wannan majajjewar, annabi ya harba. Hatta waqa'at shadahatan fi jidaril hisn. Malai ce harba wanda annabi ya dinga yi, wannan abin da yake wuta ne, yana zuwa sai ya bugi garin, sai wani ɓangaren garin sai ya dare. Haka haka har aka yi sa aka samu inda garin ya fashe, aka samu hanyar da za a shiga garin. Fadakala nafarun minal muslimina ta dabbabatin, musulmai koyi suka samu ƙofar shiga garin a igwa. Amma igwar fa ba irin igwa ta yanzu ba ne. Yawwa, eh, wata igwa ce irin ta wancan lokacin, kowane zamani irin nasu igwan. Eh, wa dakalu biha ila aljidar liyuhariquhu, sabai suka shiga da wannan igwan dan su samu su ƙone garin.
Fa arsala alaihim al'adu sikakul hadidi muhammatin bin nar. Kawai mutanen garin ashe sun shirya. Da ana yin wani abu yadda ka san layin jirgin ƙasa haka ake yin sa, ana ɗora masa ƙarfe. Shi wannan ƙarfen ana yin shi yadda ka san wani abu kamar amalanke, amma yana da kamar taya a ƙasa saboda zai dinga gudana akan wani kamar abu kamar layin jirgi. Ana gane ha? Yawwa. To sai suka cika wannan abin kamar amalanken da wuta, suka ɗaura shi akan wannan layin, suka ɗauko hanyarsa suka sa a bakin wannan inda wannan bom ɗin manzo Allah Yahuda, suka sa shi a bakin layin, suka cika shi da garwashin wuta, kawai suka aiko sahabbai. Wannan abin na tahowa kuma fa kharaju. Wata riwaya ma tana cewa fa haraqatid dabbaba, wannan abin yana zuwa wutan kawai sai ya kona wannan igwan da sahabbai suka shigo da ita. Fa kharaju min tatiha, sahabbai suka fito ta ƙasan wannan abin da suka ga wuta ya kama abin da ya dan ba su mafaka, abin da suka shigo da shi. Faramahum bin nabli wa qatalu minhum rijalan. Kawai mutanen garin da suka ga sahabbai sun fito daga bayan abin da wannan igwar da suka fake a bayanta, kawai suna fitowa dan su tsira rayuwarsu, dan wannan abin ya zo ya sa igwar ta kama da wuta. Kawai suna fitowa kuma mutanen garin sai ruwan kibiya, kibiya, kibiya. Kana fitowa ya kaji yib, kibiya kuma ta gaba da kai. Ranar zafi inuwa kuna. Anan aka kashe mutane da yawa cikin sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka juz'in min siyasati al-harbi li ilja'i al-adu ila al-istislam. Manzala daga nan sai ya canza salo. Manzala sai ya yi wani abu kamar siyasar yaƙi, cewa yanzu a dawo, a dawo da wuta da wuta ɗin ba zai yi ba. Mun gane? Akwai lokacin da ko kai a siyasar rayuwarka akwai abin da in ka kayi faɗa, kayi faɗa ya gagara, a sai kuma rarrashi ba. An gane? Wani bawan Allah ne suka yi faɗa da matarsa. Bari ba ku wani true life story, abin da zai baka mamaki. Da suka yi faɗa, dama Allah yana cewa wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Idan kuka ji kuna tsoron mace za ta muku tawaye, Allah ya ce ka mata wa'azi. Idan ta ƙi ji, to Allah ya ce ka ƙaurace mata a shimfiɗa. Sannan idan ta ƙi ji, Allah ya ce ka mata ka dake ta. To shi mijin da ya tashi ƙauracewa a shimfiɗa, dama kaga waye idan a tsarin aure waye yake zuwa da gado gida? Waye yake zuwa da gado? Zai yi wa mu tambaye shi yarensa ba? Eh. Akwai yaran da idan zaka aure su kai zaka yi kayan gado ai. Eh. Kuma na ku haka ne? A yaran ku haka ne? Amma ku kuna yi? Oh to shikenan. Kai ma kawo maka da gadon akai ba? Oh to. Shi ma kawo maka akai. Dadin an kawo masa ne sai ya manta. To shikenan sai ya fushi saboda gadonta ne, sai wa gadon mata waye. Wahajuruhunna din ita hadda shi wa qad hajaral majama. Ya kaurace, ya kaurace wa gadon. Sai yake kwanciya a ƙasa. Ita gobe Allah sai ta dame. Ta ba shi haƙuri, ta ba shi haƙuri, sai yake so ya dan ja mulki haka. In ta ba shi haƙuri sai basar, in ta ba da haƙuri sai basar. Kuma ta shi ɗaya ne. Sai ta mata shi tunda na ba shi haƙuri, na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura, bari in ƙyale shi ga ikon Allah. Ashe shi bawan Allah yanzu an kai wani mataki da na so a dan ƙara ba shi haƙuri ya haƙura, ita kuma ita ba shi haƙuri. Mala Bakar? Eh, ana kai wannan damar ai. Kai kana yanzu kana so ka nemi sulhu, amma ka zo ka ce a zauna a yi sulhu, akwai zubar da aji. Eh, to sai ka dan ta muzurai hakan nan. In ka ta dan yin muzurai, ta dan tsawa, ta dan ƙara baka haƙuri, shi kenan sai a yi sulhu ba? Sai ta dame. Rana ɗaya na kwance a ƙasa, da ta farka fitsari sai ta ga miji akan gado. Sai ta ce me ya ka akan gado na? Sai ce faɗowa na yi. Ni ma ban san, ni ma ban sai aka yi na masa. Daga ƙasan ne shi ma wai bai sanya aka yi ba. Daga ƙasa ba, shi ma wai bai sanya aka yi ba, wai kawai ya ga ya faɗo ne kan ya ga ya faɗo ne kan gadon. Eh, to ba shi kenan kaga sirri ya tabbata ba. Eh, sai dan ka kashe murya ba, ta yi dariya. Ta fahimci ne neman sulhu yake yi, ya shi ya zama matar ita zama mijin. Eh, To ana idan wuta ta yi wuta, wani lokaci an canza style, lifestyle daban-daban ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wutar iya wuta da wutar ba za ta yi ba, mazala sai canza wani salo na yaƙi, amma cike yake da siyasa, wanda zai sa su kafiran su miƙo wuya da kansu, tunda yaƙin ya gagara. Amara bi qadil anab wa tahriqiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa dukkan inaban su, itacen grapes ɗin su gaba ɗaya, manzo Allah ya ce a je a yanke su, a ƙona su. Dan dama gonan da ke suna bayan gari. Manzo Allah ya ce a yanke itacen inaban su gaba ɗaya, a cinna musu wuta. Faqada hal muslimun qat'an dhari'an. Musulmai ku suka sa addina aka dinga yankewa, yankewa ta kaca-kaca. Fasalatu Thaqif an yad'uha lillahi war rahim. Saqif da suka ga cewa fa manzo Allah zai karya musu tattalin arzikin su, sai suka roke shi dan Allah ya haƙuri, ya bar wannan yanke inaban nasu dan Allah, ya duba zumuncin da ke tsakanin su ya bari. Fataraka halillahi war rahim. Manzo Allah sai ya bari dan Allah da kuma dan zumunci. Shi manzo Allah in kace masa dan Allah, magana ta riga ta kare. Ba za ka ce manzo Allah dan Allah ya ce a to ni ba aikin Allah nake ba. Ka sa akwai wanda kace masa dan Allah sai ya ce a to ni ba aikin Allah nake ba. Wanada munadi sallallahu alaihi wasallam, aka sami mai shela cikin masu shelan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi shela cewa ayyuma abdin nazala min alhisni wa kharaja ilaina fa huwa hurun. Manzo Allah ya ce ayi shela cewa duk wanda ya sako daga katangar garin da aka yi ganuwa ya sako ya zo wajen mu, to ya zama ɗa, ba za a kama shi a matsayin bawa ba. Fa kharaja ilayhim 23 rajulan. Ya ga samu mutum 23 suka fito wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, fihim Abubakar. A cikin wannan mutane akwai Abubakar. Tasawwara hisn Ta'if, shi dama yana saman kan ganuwar Ta'if din ne. Wa tajalla minhu bakratin mustadiratun yusqa alaiha. Da aka sai sako kan, akwai wani abin da ake ce musu bakra. Bakra wani abu ne sukan yi shi kaman yadda ka san wani akwati, ana yin shi da katako, ana sa masa igiya. Wato ba idan aka samu rijiya mai tsayi misali, za ga akan yi wani abu kaman inji wanda yake jawo ruwa ya mai da guga. An gano sana ba? To a da hydraulic press ko? Wannan ba hydraulic press ba ne. To shine sai wannan abin suna yin shi saboda ganuwar tana da tsayi, sai da aka yi wannan igiyar, aka yi wani abu kamar akwati, sai mutum ya shiga ciki. An gane? Igiyar tana kan wani itace wadda idan aka ja, yanzu idan igiyar na abin nan, gugan na ƙasa a nan, kamar lifta yawa, su sai ka shiga cikin akwatin sai a ja ka, haka zai nan sama da kai ai. Itacen kuma yana daidan saman kan gano, daga an je inda level ɗin ganuwar yake sai a tsaya, sai ka hau kan ganuwar. Kun gane? Sai a saki abin sai sauka. Idan za ka sako ma haka za a kai ma abin, sai ka shiga, sai su riƙe a hankali suna sakewa, kai kuma kana sakowa har ka sako ƙasa. Muna ganewa? To shine ya zo a cikin wannan abin, dama a shi ake hawar da, a cikin abin ake hawar da shi, a cikin ake sauka da shi Abubakar din. Fa kanna wa Rasulullahi Ababakra. Asalin sun shi ba Abubakar ba ne. Manzo Allah sai suna baban akwatin hawa sama da sakowa. Kamar da manzo Allah ya sa Abu Hurairah suna baban kuliya, manzo Allah ne ya sa masa suna Abubakar. Fa taqahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah gaba ɗayan su wannan mutum 23 ya yanta su, wa dafa'a kullu rajulin minhum ila rajulin minal muslimina yamunnuhu. Manzo Allah ya ce kowane mutum ɗaya cikin ku na haɗa ka da wannan, na haɗa ka da wannan, na haɗa ka da wannan. Manzo Allah ya ce na ba ku sai dan ku amintar da su, kar wani ya taɓa su. Fa shaqqa zalika ala ahli al-hisni mashaqqatan shadida. Wannan sai ƙara ƙona mutanen da suke cikin garin kenan suka ƙi fitowa, sai ƙara ƙona musu rai. Ya manzo Allah zai yanta wayannan su kenan? Kaga yanzu in manzo Allah ya fasa garin ya shiga, su za kama sa matsayin me? Walamma tsala al-hisar wastas'al hisn, lokacin fa da zama yayi zama, aka kusan kwana 40 kuma aka gagara fasa garin a shiga. An gane? An samu tirjiya, su sun ki fitowa, garin kuma an kasa buɗe shi. Usibal muslimai ma usiba min rishqin nibal wa bi sakakil hadiyatil muhammad. Sai zan musulmai sun samu matsaloli da yawa na ruwan kibiyoyi da ake musu, ya sa sahabbai da yawa sun jijji ciwo, wanda kuma aka yi arangama tsakaninsu da wannan jirgin ƙasan.
Da wanda suke cikin igwa an samu wuta ta ɗan jijji musu raunuka. Wa kana halul hisni qad a'addu fihi ma yakfihim lihisari sana. Dama su mutanen Ta'if da suke cikin ganuwar garin su suna da abincin da zai riƙe tsawon shekara guda. Istashara Rasulullahi Nawfal bin Muawiya ad-Dayli. Manzo Allah sai ya kira sahabinsa Nawfal ibn Muawiya ya ce zo mana. Manzo Allah ya ce ya kake ganin zami ne wai da mutanen nan? Mutanen nan suna da abincin shekara fa a gidansu, a garinsu. Idan muka ce za mu jira a nan za mu yi shekara mutanen nan ba su fito ba. Mu kuma ba mu zo da abincin shekara ba. Kun gane Hausan nan? Ya kake ganin za a yi ne? Kana ga akwai yiwuwar dan ƙwararren yaƙi ne. Akwai yiwuwar kana ganin za a iya shiga garin nan? Faƙala sai ce hum sa'alabun fi hijrin. Yace ai wayannan mutanen da kake ganin su Da'ifawa, ya manzo Allah, ai diloli ne a cikin ramukan su. Mun san dila? Fox ba? Sarkin wayo. Dila ce a cikin ramunta. Ina aqamta alaihi akastahu. In zaka tsaya a bakin ramin ka jira, ka yi haƙuri, ka yi juriya, watan wata dila za ta fito ka kama ta. Wa in taraktahu lam yadurruk. In kuma ka bar dilar, ai ba za ka cutu da komai ba ai. An gane? In ka bar dilar, ai ba za ka cutu da komai ba ai. Da haka abin da yake gaya manzo Allah shine in za mu zauna mu yi shekara da shekaru a bakin garin nan, wata ran za su fito. Idan kuma muka bar su ma, ya manzon Allah, ai ba su rage mu da komai ba. Me muka ragu da shi? Iya ganimar da muka samu waccan, ai masha Allah ta wadatar. Wa hina idin azama Rasulullahi ala raf'il hisar war rahil. A take manzo Allah sai ya fahimci wannan karin maganar. Manzo Allah sai umarnin cewa, manzo Allah sai yunkurin a ɗauke wannan katange su da aka yi na bakin garin nasu, amma bar garin gaba ɗaya tafi garin Madina, a haƙura da wannan garin kawai, saboda buɗuwarsa akwai tashin hankali, dan sai an yi zaman shekara ɗaya kafin a samu a ci garin da yaƙi. Fa amara Umar bin Khattab fa adhana fi nas. Manzo Allah ya kira Sayyidina Umar ya ce kai shi daga mutane cewa inna qafiluna gadan insha Allah, gobe da safe za mu koma gida. Fa thaqula alaihim. Wannan magana cewa gobe za a koma gida kuma sai ta da sahabbai hankali, magana sai ta musu nauyi. Ha, ya manzo Allah, to yanzu duk abin da suka mana barna da komai da komai shikenan a haka za mu tafi kai? Wa qalu, suka ce nadhhabu wala naftahu, ya manzo Allah, za mu tafi ba za mu buɗe garin ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce igdu alal qital. Manzo Allah ya ce babu matsala, to ku ci gaba da yaƙin. Ai bai kamata manzo Allah ya magana ka masa musu ba. Manzo Allah ya ce aje a ci gaba da yaƙin. Fa gadau fa asabahum jirahun. Suka koma farfajiyar filin dagar, aka sake samun wasu wadda ma ba su ciwo ɗazu ba, yanzu an sake jijji musu ciwo. Ana sallah ba a magana ai. Yanzu kaga ba sai an ce a tafi ba ai. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna qafiluna gadan insha Allah. Manzo Allah ya ce to yanzu ya gobe za mu tafi gida. Fasarru bi zalika, habba aka fara murna, gida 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 gida. Eh mana, in suka zauna din to ai mutane ne wanda suna cikin ganuwarsu, kai ba za ka iya samun access ka je musu ba. Mun fahimta? Ba ka da access na reaching ɗinsu, kuma sannan su kuma ba za su fiton ba. Mun gane? Kai kuma ba za ka iya zuwa musu ba. Wa azanu, suka yi kowa ya haɗa kayan shi, aka yunkura gobe za a tafi gida. Wa ja'alu yarhalun, kowa ya kintsa kuma yana hawa abin hawansa, ana shiryawa za a tafi Madina. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haku, manzo Allah yana ta dariya cewa da fari na ce a tafi, suna ganin cewa ba za a tafi ba, ai yanzu gashi kowa ma ya shirya za a tafi. Wala martahalu wastaqallu, lokacin da suka shirya aka ɗauki hanya za a koma Madina, qala, manzo Allah sai ya ce musu qulu, ku dinga cewa ayibuna, mu masu komowa ne, ta'ibuna, masu tuba ne ga Ubangijinmu, abiduna, masu yawan bauta ne ga Ubangiji, da rabbina hamidun, mu muna masu godiya ne ga Ubangijinmu. Waƙila ya Rasulullah, sabai bayan an bar garin suka ce ya manzon Allah, gaskiya tsakani da Allah a yaƙin nan an ji jiki, kawa ido ala Thaqif, ya manzon Allah, kawa kabilar Saqifu addu'a. Faqala, su sabai suna jira su ji manzon Allah ya ce Allahumma zalzilhum, Allahumma dammirhum, Allahumma khuzhum akhza azizin muqtadir, Allahumma kaza kaza, a musu addu'a bama bamai daga sama. Manzo Allah sai ya ce Allahumma hadi Thaqifan, Allah ka shiryar da mutanen Saqif, Wa'ati bihim, Allah ka kawo su da kansu su musulunta, su zo garin Madina a matsayinsu na musulmai. Za mu sha labari a gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.